Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 25. Yana ɗaga wayar kafin ya magana, Mom ta ce, "Ga Kamal nan za ta aiko shi da saƙon takardu. Yanzu take so ya sa hannu ya bayar a kawo mata." Kashe wayar ya yi tare da zira jallabiya ya fito falo. Daidai lokacin Kamal ya yi knocking, ya buɗe masa fuska a ɗaure. Zama Kamal ɗin ya yi a ɗaya daga cikin kujerun falon. Cikin ladabi Kamal ya gaida shi kamar gaske. Bedroom ya koma da takardun kai tsaye da fayil ɗin a riƙe a hannunsa. Yana shiga ya ajiye fayil ɗin a kan gado ya nufi toilet. Anana ta yi saurin shan gabansa. Cikin ƙoƙarin son fahimtar da shi, ta ce, "Don Allah ka tsaya ka fahimci abin da nake son ka sani. Na san komai game da abin da yake faruwa." Ɗaga mata hannu ya yi tare raɓa ta yi wuce zuwa toilet. Dafa goshi ta yi, hankalinta na tsananta tashi. Abin da ta yi gudu kenan tun farko. Ba lallai ne sai dama yarda da ita ba kai tsaye idan ta faɗa masa komai. Fayil ɗin ta kalla ta ga shi ne wanda ta gani a mota. Ba tare da ta sake dubawa ba, ta fice da sauri zuwa bedroom ɗinta. Ko Kamal da ke zaune a falo bata lura da shi ba, ta ɗauko wa'yancan takardun da sauri ta dawo room ɗin. Ta cire wa'yancan ɗin ta saka nata. Tana sakawa kenan yana fitowa daga toilet. Ya tsaya cak yana kallon takardun hannunta. Domin tabbas ya ga canzawa ta yi. Gani yana kallon hannuwanta cike da tuhuma da kuma zargi. Haka ma tuni ta fara hango canji a fuskarsa. Ta haɗiye yawu cikin dakewa ta ce, "Abin da nake son fahimtar da kai ne ka kasa fahimta, shi yasa ba zan bari a cutar da kai ba." Fayil ɗin ta ɗauko tare da biro ta miƙo masa, ta ce, "Gashi nan ka sa hannu tukunna, sai ne maka bayanin komai." Fayil ɗin da ta miƙo masa ya bi da kallo. Takardar da ke sama ya kalla, abin da ya gani ne ya sa shi karɓan fayil ɗin da sauri. Idanuwansa na kaɗawa lokaci ɗaya, hannuwansa har wani rawa suke yi saboda kishi da baƙin ciki. Ganin halin da ya shiga ne ya sa ta karɓi takardun don sake dubawa. Idanuwanta suka yi mata mungun gani saboda takardu ne na transferring ɗin komai na dukiyarsa da kuma kadarorinsa zuwa ga ɗanta Abdulshakur Salis Ɗanja. Kallonsa ta yi cikin sauri tana girgiza kai, idanuwanta na cikowa da hawaye. A rikice murya na rawa ta ce, "Me wannan? Ban fahimci me suke nufi ba." "Wallahi takardu ne suka kawo na mallakar dukiyarka da kadarorinka. Mom ta aiko da su ne don ta saka ka ka saka hannu cikin gaggawa." Wuce ta yi cikin wani irin yanayi, ya saka doguwar riga jallabiya tare ficewa daga ɗakin cikin wani irin yanayi, yanayinsa na ƙara canzawa. Hijabi ta zura da sauri ta biyo bayan shi, duk inda hankalinta yake ya yi mummunan tashi. Cak ta tsaya ganin Kamal tsaye a falon, ta yi saurin shan gaban Saif ɗin, hawaye na ciko idanuwanta. Ta ce, "Wallahi wa'annan mutanen ba sa ƙaunar ka, dukiyarka suke so kawai. Mum Asi bai taɓa ƙaunar ka ba, sun aikata laifuka da dama don ganin sun cimma burinsu a kanka. Su ne suka kashe." Sauƙar wani gigitaccen mari ya sa zancen ta katsewa, ta ɗago a rikice, idanuwanta suka sauka kan Mama Asi. Juyawa ta ta kalli Saif, ta ga idanuwansa sun ƙara canzawa saboda halin da yake ciki. Ta kasa tantance ko na yarda da ita ne ko na akasin hakan. Cikin sanyi da nuna zallar baƙin ciki, Mama Asi ta kalle ta, ta ce, "Tuntuni na san ba don Allah kike zaune da mu ba, saboda alamomi da dama sun nuna kwaɗayinki da buɗewar idonki akan dukiya. Kin gama yaudarar Kamal, ya yi ta ɗawainiya da ke, da ke da shegen ɗan naki, duk baki tsaya a nan ba, idanuwanki na kan dukiya. Har sai da kika yi wa Saif ƙazafi, abbansu ya sa ya aure ki, sannan yanzu ki ce mu ne muke bin dukiyarsa?" Wani banzan kallo a nan ta watsa mata cikin takaici da baƙin ciki, ta ce, "Ƙaunarsa kike yi, amma shi ne kike son mallake dukiyarsa da kuma kadarorinsa?" Takardun hannunta ta ɗaga tare da miƙa masa cikin son ya yarda da ita, ta ce, "Ka duba ka gani, takardu ne na mallake dukiyarka, shi yasa suke son sa hannunka." Kamar wani wawa ya miƙa hannu ya karɓi takardun, yana karantawa. Yana karantawa ya ga takardu ne na komawar makarantar Kamal ƙasar Germany suke son ya saka hannu. Kuka Mam ta saki a hankali ta ce, "Saif, kai ne ɗan da na fifita fiye da ɗan da na haifa. Na ƙaunace ka fiye da komai. Takardu ne na komawa makarantar Kamal. Shi ne kana jin matar nan da ba abin da take so bayan dukiyarka. Bayan dukiyarka ba abin da take hari, amma shi ne take ikirarin wai ni ne nake son mallake dukiyarka." Zaro idanun Annana ta yi, hankalinta na ƙara tashi.
Ta fusgo takardun daga hannunsa, ta duba jiki na rawa, ta ga tabbas na makaranta ne suka kawo, ba wanda take tsammani ba ne. Waɗanda Zayan ɗin ya kawo mata ta duba da sauri, ta ga na mallakar dukiya ne zuwa ga Abdul ɗinta. Ba dai Zayan ɗin ha'intar ta yake so yi ba, ya sa ta a ciki. Momi ta nufa jikinta na rawa cikin baƙin ciki ta ce, "Mom, kin san na san me yasa aka canza wa'annan takardun. Na san me canza wa'annan takardun suke nufi, saboda Saif ya san ba zan taɓa kwashe dukiyarsa na ba Abdul ba. Saif, wallahi Mom ita ce ta kashe su Abba." Wata gigitacciyar tsawa Kamal ya daka mata, tana juyawa a fusace ta sakar masa wani lafiyayyun maruka guda biyu a jere, saboda idanuwanta sun gama rufewa da ɓacin rai da baƙin ciki. Jiwa ta yi gurinsa ta riƙo shi tana jijjiga shi, ta ce, "Saif, please ka yarda da ni, wallahi ban san da wa'annan takardun ba. Saka min su aka yi, saka su aka yi da sunan Abdul." Rintsa idanunsa ya yi saboda sunan Abdul ɗin da take kira ƙara ƙona masa rai yake yi. Saboda shi ga baki ɗaya ya kasa fahimtar inda zancen su ya dosa. Abu ɗaya kawai ya fahimta shine takardun da ya ga ta canza na mayar da dukiyarsa ga baki ɗaya zuwa ga ɗanta. To sauran maganganun kuwa sun masifar ɗaure masa kai. Mam Asi kuwa kuka ta saki saboda ganin Saif ɗin ya tsaya wasu wasi, ba kuma haka take so ba, so take ya ɗauki mataki mai zafi a nan take. Riƙo shi ta sake matsowa za ta yi, ya yi baya da sauri ya watsa mata wani irin mungun kallo, ya nufi bedroom ɗinsa, kansa na mungun sarawa. Zubewa ta yi a ƙasa, hawaye na ɓalle mata, saboda bata tsammaci haka ba. Cikin tashin hankali da takaici su ma suka kalle ta, saboda ba su tsammaci duk abin da zai birkice musu haka ba, dan ba su tsammaci za ta iya faɗan abubuwan da ta faɗa ba. Cikin tashin hankali suka fice, saboda sun san sarai Saif zai dasa wa maganar ayar tambaya. Suna fita ta saki kukan da take dannewa. Sai ta yi mai isarta ta miƙe ta nufi ɗaki ta ɗauki wayarta, jiki na rawa ta danna kiran Zain. Saboda ba za ta iya kwana ba tare da ta kira sa ba, ta ji dalilin ƙulla mata wannan cutar. Ƙoƙarin kiransa take yi, kukanta na ƙaruwa, amma wayar ta kasa shiga, sai ma a kashe take jin ta. Ta yi wurgi da wayar ta da zubewa a ƙasa, kukanta na fita a hankali, zuciyarta na tsananta ƙuna da karyewa. Duk yadda take kallon al'amarin, ba ta taɓa tunanin zai juye haka ba, amma sai ya kasa tsayawa ya fahimci bayaninta da inda zancenta ya dosa. Washe gari ko da gari ya waye, ta fito falo, ko gani sosai ba ta yi saboda kumburin idanuwanta da ta kwana tana kuka. Zama ta yi a falon jiran fitowarsa, amma shiru har kusan awa ɗaya. Ko motsinsa ba ta ji ba, ta miƙe ta nufi bedroom ɗin, ta buɗe ta shiga. Duddubawa ta yi har da toilet baya nan. Ta fito harabar gidan, ta ga motarsa ɗaya ba ta nan. Kenan fita yi kenan. Dafa goshinta ta yi, zuciyarta na ƙara karyewa, sabbin hawaye suka gangaro mata, ta share ta da kallon fat ɗin su Mam Asi. Ta nufa cikin zafi da ƙunar rai. Har za ta shiga ta tsaya a bakin ƙofa tare da kunna bidiyo rikodin, ta riƙe waya a hannunta, sannan ta shiga. Cikin sa'a a zaune ta tarar da su a falo dukkaninsu. Fuskokinsu babu walwala don kuwa ba ƙaramin ruwa ana ta ɓallo musu ba, da ta fara tona asirinsu, duk da ba su san a wani ma'auni Saif ɗin zai ɗauki zancen ba. Amma hankalinsu ba a kwance yake ba, sam, shi yasa ta ɗau alkawarin yau sai dai Annana ta bar gidan nan kafin ta jawo musu wani bala'in da ya fi wannan, asirinsu ya zo ya tono. Cikin ƙasƙanci Annana ta kalle su, tana ƙoƙarin waro idanuwanta da suka ƙanƙance saboda kuka. Za ta yi magana, Mom ta tare ta da cewa, "Kar ki saurin cewa komai, don gwara ki je ki haɗa kayanki, don wannan alƙawari ne na ɗaukar miki. Ba za ki kwana a gidan nan ba, yau sai dai a ƙauye, gidan tsoho. Idan wannan shine alƙawarinki, ni na yi miki alƙawarin a yau, kafin na tafi ko bayan na tafi ne, sai na bankaɗe miki duk wani mugun sirrinki da ke ɓoye." Murmushi Mam Asi ɗin ta saki ta da tsayuwa a gaban Annanan, ta ce, "Yaro man kaza, kin yi kuskuren wasa da ni tun farko, saboda baki san da bala'in da kike wasa da shi ba. Nuratu ta sanar da ni zuwan da Zain ɗin ke yi gurinki da wasu daga cikin maganganun da kuke yi. Na so ne amfani da hakan a gurin Saif domin ya kalli al'amarin kamar na cin amana, amma sai na ga bari ne muku da yaren da za ku fi ganewa.
Tabbas mun yi takardun mallakar kadarorinsa da kuma dukiyar Saif. Sai dai tun da wancan mai ƙwaƙwalwar kifin ya ce min kun yi karo sun zube a gabanki, na san wallahi sai kin zargi wani abu, kuma sai kin yi bibiyar su. Ya sa na sa Nuratu ta saka miki ido sosai. Ta saka min ido a kanki, ta gano kina nan kina bibiyar Kamal. Kina so ki gano takardun menene? Shi yasa muka bar miki motarsa a buɗe, muka bar miki motar Kamal ɗin a buɗe. Kuma abin da muke hasashe shi ne ya faru. Don kuwa kin gani, kin kira Zain. A gaban idon mu Zain ya kawo miki wasu takardun. Ni ce na sa Nuratu ta canza wa'anda ya kawo miki, ta saka wa'anda Saif ɗin ya gani yanzu. Mu kuma kina tunanin za mu kai na mallakar dukiyarsa ne, sai muka canza namu zuwa na makarantar Kamal. Annano, sau da dama kina ƙoƙarin ganin kin kare Saif wanda ba za ki iya hakan ba, tunda ba zai taɓa yarda da ke ba kamar yadda ya yarda da ni. Yes, ni ce na kashe mamarsa. Ni ce na sa Kamal ya sa Bullet suka kashe mana matarsa, kuma Kamal shi ne sanadin mutuwar abbansu. Amma a naki daƙiƙin tunanin, kina zaton idan kin faɗa masa kai tsaye zai yarda ne? Zance fa ake na kisa, amma kina faɗa masa kai tsaye kamar kina zancen taɗi, kuma ki yi tunanin ya yarda kai tsaye? Anana kin yi kuskure babba. Dafa kujera ta yi saboda jirin da ya so ɗibarta, jin Nuratu ce take musu aiki. Tana munafurtar ta a ɓoye. Ta gode Allah da ya sa network ya ƙi bari ta samu Zain a jiya. Da yanzu ta zarge shi, ta gaya masa maganganu marasa daɗi, da komai ya gama lalacewa kenan. Ɗagowa ta idanuwanta jajir da tsananin ɓacin rai da take ciki. Ta ce, "Tabbas na yi kuskure babba da na yarda da Nuratu, haka ma na yi kuskure babba da na yi wa Saif zancen. Ba tare da wata ƙwaƙƙwarar shaida ba, amma zance na na gaba da shi ina da ƙwaƙƙwarar shaida cikakkiya ma kuwa. Kuma kin san menene? Idan har Saif ɗin ya yarda da kwashe dukiyarsa zan yi na ba wa ɗana, wannan ba laifi ba ne, saboda Abdul ɗin ɗansa ne."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081428001.
99. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah, idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.